Shin kuna da masaniyar wayar da kuke riƙe da ita wani tsage ne na daga cikin ƙasar Israel? Kalaman da Firayim Ministan ƙasar Israel Benjamin Netanyahu ya faɗa wanda suka jawo cece kuce a duniya gabaki ɗaya a halin yanzu. Domin ko Netanyahu ya tura sako zuwa ga mutanen duniya, musamman waɗanda suke amfani da waya ta zamani. Ya bayyana cewa idan dai ka kasance kana riƙe da waya, to kana riƙe ne da wani sashi na daga cikin ƙasar Israel. Kazalika ƙasar Israel ta kasance tana ɗauke da bayanan dukkan wanda ya kasance na amfani da waya. Wannan kalamai na Netanyahu sun zama bore da kuma martani da sauran ƙasashe, musamman ƙasashen Turai da suka juya wa ƙasar Israel baya. Netanyahu ke magana akan cewa wasu ƙasashe suna hana musu makamai kuma suna hana musu kayayyakin aiki waɗanda su ne suke amfani da su wajen ƙera makamai. Kamar yadda na bayyana muku a jiya cewa ƙasar Spain ta soke alaƙar kasuwanci da ƙasar Israel. Alaƙar kasuwanci da ta kai dola miliyan 825. Yarjejeniyar wannan kasuwancin ta kasance ta makamai ce tsakanin ƙasar Spain da kuma ƙasar Israel. Amma da ƙarshe dai ƙasar Spain ta bayyana cewa ba za ta yi wannan alaƙar kasuwanci da ƙasar Israel ba sakamakon irin kisan kiyashin da take a cikin zirin Gaza. Zalika su ma ta ɓangaren ƙasashen musulunci kamar irin su ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Qatar sun bayyana cewa sun kawo ƙarshen alaƙar kasuwanci da ƙasar Israel. Ne sai Netanyahu ya fito yake jan haushi game da sauran ƙasashen da suka daƙile alaƙar kasuwanci da su. Abubuwa da dama mu muke ƙera su, kamar irin su waya, kuma idan ka kasance kana riƙe da waya, mu muka ƙera maka wayar. Ƙara da cewa an kawo ƙarshen alaƙar kasuwanci da mu, hakan ba yana nufin da cewa an kawo ƙarshen mu ba. Zalika ya bayyana cewa mu muke ƙera makamai masu inganci kuma na fitar hankali a duniya. Ga ƙasar America, wadda ita ce ƙasar da ta kasance muke musayar fasaha tsakanin mu da su. Me ra'ayi game da wannan kalami na Netanyahu kan cewa dukkan wanda ya kasance yana riƙe da waya yana riƙe da wani sashi ne na daga cikin ƙasar Israel? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.